Domin samun sababbin waƙoƙi ga manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood, wato irin su Umar M. Shareef, waɗanda suke fitacciyar da sababbin waƙoƙi a social media. Inda sababbin waƙoƙin Umar M. Shareef waɗanda suka fito sun yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane. Inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar waƙa wacce Umar M. Shareef ya fitar, wato mai suna So Sanadi. Inda babu shakka wannan waƙa ta yi matuƙar trending a social media, inda a yanzu haka ma mutane da dama sun yi ca akan wannan sabuwar waƙa da Umar M. Shareef ya fitar, inda babu kowa a cikin masana'antar Kannywood a wajen sarki irin Umar M. Shareef. Inda babu shakka dai, kafin mu ɗora muku zuwa sa muku wannan waƙa da ke trending a social media, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin waƙoƙi ga manya-manyan jarumai a yanzu haka. Wannan waƙa dai babu shakka ta yi matuƙar trending, ta yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane, inda mutane da dama suke ƙara jinjinawa wannan sarkin mawaƙa haka Umar M. Shareef, inda a yanzu haka ma yake buƙatar so ya zama sarki a wajen acting ɗin fina-finai, inda a yanzu haka ya koma shiga cikin fina-finai, inda a gidan sarauta ma babu shakka shine sarki a cikin gidan sarauta. Inda babu shakka wannan fim ɗin gidan sarauta yana ɗaukar hankalin mutane kuma yana taka rawa sosai, yana jinjina masoyansa, suna ƙara mai ƙwarin gwiwa ga wajen soyayya ga kuma nuna mai abubuwan da yake yana da kyau. Babu shakka dai Umar M. Shareef ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane. A kaf masana'antar Kannywood babu wanda yake acting kuma yi waƙa, kuma waƙa ta trending, kuma acting ɗinsa ya zama na musamman. A yanzu haka dai Umar M. Shareef ya yi fice a cikin masana'antar Kannywood. To dai mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni daga masana'antar Kannywood.